Haka kai ma a cikin 'ya'yanka, wannan da kake gani, wannan matar da kake gani, duk fajircinta, duk rashin biyayyarta, duk rashin kaza, ɗaya ce daga cikin bayan Allah, kuma Allah ya san da wannan ɗabi'ar tata, ya kawo ka ne kai ka ce gwada ka yake gaya za ka yi haƙuri da mai larurarsa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da za mu kyautata, mu yi haƙuri da iyali, yana kawo buɗewar ƙofofin arziki. Malamai sukan yawan faɗa a cikin abin da akan faɗa suratul talaq, annabi Allah subhanahu wata'ala duk yake faɗa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbu. Dukkan su wayannan ayoyi da aka faffaɗa yawanci ayoyi ne da suke da alaƙa da zamantakewar iyali. Allah yake faɗa li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati, lallai a ciyar, sai da Allahu ba da usri yusra, da sannan Allah zai saka sauƙi a bayan tsanani. Da sannu Allah zai kawo sauƙi a bayan tsanani. Yayi magana ne akan lura da iyali. Na farko kenan, mu dinga mu samu wannan ya zama mana abin tawassali.
Na'am.
Ko bakka da abin ba iyalinka, magana mai taushi sadaka ce.
Mai kyau ƙwarai, sadaka ce tabbas.
Kar su raina ni, to a raina kake in kana da rainan ne sama da kai.
To ai gaya mun dai.
Da yawan lokaci nakan gaya wa magidanta, duk abin da ka ga iyalinka sun kasa gaya maka, ka zage su, ka je kai mai ga mai barazana, ka ci mutuncin wannan, na ce ka nemi yaro mai sa'an ƙaramin ɗanka a waje, ka gaya masa maganar da ka gaya wa ɗanka a gida, ka gaya za ku ƙarke.
Mm. Ya zama boss a gida.
Zai ci mutuncinka ne. To ma'ana shi ma ɗanka wannan ne a cikin zuciyarsa. Wannan cin mutuncin da zagin shi shaiɗan yake raya mar, yana cewa baba ne. Wani ya zo yake wani mai ɗan taɓin hankali faɗa, ya ce kai ba na hana ka dukan yara ba. Ya ce to fa zagi na ya tsokane ni baba, kai ma dan ba daban kai ba ne ba sai in ce za ka ci.
Sai bai ƙarasa ba.
To shi ma ya ƙarasa, mu nan midiya ce ba za mu ƙarasa ba.
A'a, ba za mu yi ba gaskiya.